Jama'a, ba a neman taimakon kowa. Ba a neman taimakon kowa. Duk wanda kace zaka nemi taimakonsa kuma bayan Allah, wallahi zaka faɗi. In matanka tana naƙuda ka kira manzon Allah, to matanka ba za ta haihu ba. In kana buƙatan arziki kace ya Rasulullahi ka bani, ba za ka samu ba. In kana buƙatan agaji kace ya Rasulullahi ka bani, wallahi ba za ka samu ba. Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma, duk inda Allah maɗaukakin sarki ya zo zai yi magana akan taimako, sai Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi. Manzon Allah baya cikin dunihi? Yana ciki ko baya ciki? Yana ciki. Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum. Allah ya ce waɗanda kuke kira koma bayan Allah, in za ku kwana kuna kira, in ji Allah, la yasma'u du'a'akum. Allah ya ce ba za su ji kiranku ba, waɗanda suke kaburbura. Shehu Tijjani wallahi duk kiran nan da mutanensa suke masa baya ji. Shehu Inyas duk kiran nan da mutanensa suke masa wallahi baya ji. Manzon Allah da mutane idan suka je umra suke zuwa su durkusa kabarinsa suna kiransa, wallahi baya ji. Allah ya ce walau sami'u, inda kuma zai ji, Allah ya ce mastajabu lakum. Allah ya ce gajiyayyu ne, ba za su iya ba. Ba za su iya ba. To amma wannan ayan tana cikin Alƙur'ani, dan bid'a kuma yaje yana roƙon Allah, yazo yana roƙon manzon Allah, yaje yana roƙon wani. Akwai wata huɗuba da Sayyidina Abubakar yayi lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, wadda duk ɗan bid'a ba su fahimce ta ba. Lokacin da manzon Allah ya bar duniya, Sayyidina Abubakar da ya zo ƙofar manzon Allah ya ga an taru, sai ya shiga ya samu manzon Allah, ya shiga cikin gidan. Ya je ya tabbatar manzon Allah ya bar duniya. Ya tabbatar yanzu manzon Allah ya kwanta dama. Sayyidina Abubakar sai ya fito, yanzu kowa yana so ya ji me zai faɗa, saboda abokin manzon Allah ne shi. Mutane suka taru a gabansa. Sayyidina Abubakar ya ce man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Sayyidina Abubakar ya ce duk wanda yake bautan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, ya nemi wanda zai bautawa. Haka ne? Addu'a ibada ce ko ba ibada bace? Ina addu'a ibada ce. Da Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ud'uni addu'a ya ce ko? Sai Allah ya ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati, dun ya nuna maka addu'a ibada ce. Yace duk wanda ya kasance yana bautan manzon Allah, manzon Allah ya bar duniya. Wadda kuma yake bautan Allah, Allah rayayye ne baya mutuwa. Ai ɗaya yake da duk wanda ya kasance yana roƙon manzon Allah, yana neman haihuwa gun manzon Allah, yana neman arziki gun manzon Allah, to yau manzon Allah ya kwanta dama, ya je ya nemi inda zai nemi arziki, ya je ya nemi wanda zai roƙa. Haka ne ko ba haka ba? Dan bidiya ya fahimci wannan? Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. Yace duk wanda kuma yake roƙon Allah, Allah rayayye ne baya mutuwa. Duk wanda yake roƙon Allah, yake neman taimako da agaji wajen Allah, sayyidina Abubakar yace je ka ci gaba, Allah rayayye ne baya mutuwa. Duk waɗannan dan bid'a yana yawan karanta tarihin manzon Allah, zai zo ya karanta sayyidina Abubakar ya zo ya zauna ya ce man kana ya'budu Muhammadan fa inna, amma bai fahimci me saƙon ta kunsa ba. Ai a lokacin manzon Allah akwai waɗanda suke sujjada wa manzon Allah ne? Akwai waɗanda suke zuwa suna bauta wa manzon Allah ne? Amma me sayyidina Abubakar yake nufi? Waɗanda suke roƙon manzon Allah ko neman agaji ko yin abu don manzon Allah. To amma ɗan bidiya har yanzu bai fahimci wannan huɗubar ba, bai fahimci saƙon da ta ƙunsa ba. Ai in zaka roƙi mutum, zaka roƙe shi ne akan abun da zai iya baka, haka ne ko ba haka ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yake cewa ‘yarsa Fatima, yace ki tambaye ni duk abun da kike buƙata wadda ni ina da mallakinsa, ina da iko a kansa. Yace amma wallahi ba zan iya mallaka miki wani abu ko in yi miki wani iko a gaban Allah ba. Kun ga yana da iko akan dukiyarsa, haka ne ko ba haka ba? Yana da iko akan rigarsa, yana da iko akan komai, amma abun da ya shafi Allah, manzon Allah bayi da iko, haka ne ko ba haka ba?
Saboda haka wadda bai fahimci wannan ba, sai ya je yana roƙon manzon Allah. Yanzu da yawa zaka ga mutum ya je kabarin manzon Allah yana roƙon manzon Allah. Wallahi in zaka kwana kana roƙon manzon Allah, wallahi zaka mutu a wahale baka samu ba. Wannan maganar na faɗa wata rana, wani ya ce ai ba a yi ladabi wa manzon Allah ba. Na ce ai faɗan haka shine girmama Allah, mu kaskantar da kanmu, mu nuna mu ba mu kai ba, Allah shine ya kai. Haka ne ko ba haka ba? Mu ce manzon Allah in kana roƙonsa zaka mutu a wahale baka samu ba, amma in kana roƙon Allah nan take zai baka. Ai nan ne mun girmama Allah, mun nuna shi kaɗai ne babba. Wani nace haka wai abun ya kamata a yi ladabi a ciki. Ladabin me za a yi? Abun da haƙƙin Allah ne. Eh, ai ba dama ba haƙƙin manzon Allah bane. Saboda haka in zaka kwana kana roƙon manzon Allah, zaka mutu a wahale baka samu ba. Zaka mutu a rani in manzon Allah kake roƙo. Amma in ka roƙi Allah nan take Allah madaukakin sarki zai amsa maka. Wannan shine cikar Allah kuma cikar mulkin Allah. Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da tun yake ƙarami, Allah yake cewa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya bamu labarin wata rana Annabi Ibrahim sai ya zo ya zauna. Idan ya zauna, Allah ya ce falamma janna alaihi lailu ra'a kaukaban qala hadha rabbi. Annabi Ibrahim da dare yayi sai ya zo ya zauna, sai ya ga tauraro ta fito, wata ya fito, maƙil ƙatotuwa tana zaune. Sai Annabi Ibrahim ya ce hadha rabbi, ya ce wannan ubangiji na ne, yanzu zan koma komai nawa zuwa gare shi kawai. Falamma afala, da ta tafi, ya ce kai la uhibbul afil, ya ce yanzu wannan in ɗauke shi Allah, wannan in ɗauke shi abun roƙo, tunda yana tafiya ai akwai lokacin da zan yi.